شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kubai da rahama da shi da duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljannar dasa a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna suratul Nisa, mun aji aya ta 5 cikin wannan sura mai albarka. A yau muna 19 ga watan Rajab 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 2026, zama na 61 a wannan sura, zama na biyu da izinin Allah Ta'ala. Za mu tashi aya ta 6. Allah ya ce:
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata yana mana bayani game da haƙoƙin masu rauni, musamman marayu da sauran waɗanda Allah ya jarraba da rashin hankali ko kasawa, waɗanda ya cancanta sai an kula da dukiyarsu. Wa Allah yake ci gaba da yi mana bayani game da waɗannan haƙoƙin masu rauni na marayu. Allah ya ce: wabtalu ikhtabaru yatama, ku jarrabi marayun da Allah ya ba ku kula da su wa qabla al-bulugi, gabanin su balaga, fi dinihim, ga addinin su. Ku duna ku gani sun fara kula hankalinsu da kulawa da addini da tsayuwa ga addini. Wa tasarrufahum fil amwalihim, da kuma ahwalihim, da sarrafawa ga halayensu. Shin kuna kula da su, sun san abin da ya kamata su yi da wanda bai kamata ba? Hatta idza balagan nikaha, har su isa aure, ai saru ahalan lahu, su zama cancanta na yin aure, bi ihtilamin, na yin balaga, sun yi mahalki, aw sinnin, ko sun kai shekarun balaga.
Wa huwa istikmalu 15 sana, shine cika shekara 15 inda Maliki. Allah ce wa idza anastum rushda, in kun ga alama shari'a afsatu, kuka lura da sun zamo shiryayyu, salahan fi dinihim, suna kyautatuwa ga riko ga addininsu, ba sallah da kuce musu, kuma suna ba da dukkan haƙoƙi na addini gwargwadon hali, wa malihim, da kuma kula da dukiya. Kun ba su dukiya, kun jarraba su, kuma sun mayar da uwa da riba, babu almubazzaranci, ba son rai, kuma babu kwasar yara a je wurin ta'addanci a kashe kuɗin banza. To in kuka ga sun kula da dukiya, sun san ciwon dukiya, Allah ya ce fatafa'u ilaihim amwalahum, to ku marayu, ku waliyai, ku miƙa marayu dukiyarsu. Wala ta'kuluha ayyuhal awliya, kakku ci dukiyar marayu ya kuma jibintan lamurra. Kada ka ci dukiyar marayi akan kaga Allah ya aza ka akai ne, israfin bisa ga banna, ai bigere haqqil, ba tare da haƙi ba, halin shi israfin nan akan hali ne, ai a halin ku kuna maɓannata. Wa bidaran, kuma kada ku yi da gaggawa ciyarwa ku ƙare, ba ku ci na zalunci ba, amma bari kai mai tuƙin keken yara, ka ba shi dukiyar da ta wuce abin da ya kamata ya ci. Duk abin da ya kamata a sai mai ₦100, sai a sai mai 200, 300. A yi gaggawa dai a ce ya ce yin dukiya ta, in ya ƙara ci to shi ci abu ta ban ci kobo ba. To kaga har yanzu dai ƙitata. Ai mubadiri na kuna masu gaggawa ila infaqiha, zuwa ga ciyar da ita, khaufatan dan tsoron, muhafatan dan tsoron an ya kabaru, kasu girma su shirya, ga dukiya ga hannunku ku ji wuyar basuwa. Ai rushida a su zan shiryayyu. In sun ga zan shiryayyu, fa yalzamakum taslimu hada, zan dole ku miƙa ta ilayhim zuwa gare su. To wannan abin abba ku su kasu girma, ga dukiya ga hannunku kuma da ku bashe ta. Allah ce wa man kana min al-awliya ganiyan, ma wanda ya zan cikin mai kula da marayu mawadaci na, ya mallaki abin da yake ɗawainiyar kansa, to falyasta'afif, ya kame daga dukiyar marayi, ya riƙe shi don Allah, ya kula da dukiya ce don Allah. Ya afa an malal yatim, ya kame daga cin dukiyar marayi. Wa yamtani'u min akalihi, hannu daga cinta, ya hannu daga cinta. Wa man kana faqiran, wanda kuma mabukaci na, falyakul minhu bi ma'rufin, ya ci wannan dukiyar da aga hannu ne amma gwargwadon iko, ma'ana gwargwadon haƙƙinsa, bi qadar ujrat amalihi, gwargwadon jinga aiki ne. Da wani wuri ya je aka bashi waɗannan dukiya, irin wahalar da wani wuri za a bashi, to ita kamata ya ɗiba gwargwadon wahala ta, kada ya wuce wuri. Allah ce fa idza dafa'atum ilaihim ilal yatama, idan kun ka ba da ma kuka tunkuɗa wa marayu amwalam dukiyarsu, wa ashhadu alaihim, ku kafa shaida. Kada ka bashi dukiya da kai sai shi ya canye ya ci shi, wala ba a bashi komi ba, ko ya ci dan me an kai, ko ya ci kaɗan an ka bashi. A ku kafa shaidannu, wane an bar min dukiyar wane, ina ɗawainiyarta, yau ta kai kaza, to ga dukiya ta yanzu na gwada shi ɗaya, na gwada shi biyu, ba matsala a ciki ne. Ku shaidi daga yau na ba shi kuɗi ne gaban ku, kun gani kuɗi kaza na gasu. In akwai gidaje ka bashi, da hilaye da ƙaddarori da hannun jari da duk wani bizinin da aka yi da komi, a tunkuɗa mai a miƙa mai gaban al'umma. Annahum taslamuha, kun miƙa ta, wa tabarra'atum, ku barranta gaban al'umma, kun ba da dukiya nan ga wanda an ka ita. Li'alla ya ƙa'u ikhtilafan, don ka wani saɓani ya zo daga baya, fatarji'u ila al-bayyina, sai ku dawo kuna baɗa shaidanu. Wa hadha amru irshadin, wannan al'amari na shirar da kowa ga abin da ya kamata. Allah ce wa kafa billahi shahida hasiba, Allah ya isa mai tsaro akan bayu ne, ai hafizan li amalin halqihi, Allah ya isa ya zama mai tsaro ga ayyukan bayansa, wa muhasibatihim, da ƙirge musu komai suka aikata da abin suka yi. Wa hadha hukmul amwal sufaha, wannan hukunci ya game dukiyar wawaye alkibar masu girma, ga girma amma babu waye, wawa ne, to ya gama da shi, min rijali wan nisa'i, masu girman nan maza ko mata da awawaye, wal qa'imina ala amwalihim, da masu tsayuwa ga dukiyoyinsu, wal muhafazatu ala hadhihi al ahkam, tsara waɗannan dokokin da Allah ya shaɗanta da dokoki da kushe kushe, adalin shine adalci. Wa mujawazatuha, tsallaka su, ka ƙi aiki da abin da Allah ya ce kai ga dukiyar marayi, zulmun wa jurin, zalunci na cin amana ne. Wa fi ma ya ta'allaqu bil mirath, ga abin da shahi gado, Iza mata, idan mutum ya rasu, wata rakal aula da ya bar 'ya'ya zukuran wa inathan, magadan nan maza ne ko mata, ko maza da mata ne dai duka Allah sai kai mana bayani. Allah ya ce:
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ɗaukar takalihin rabon gado da kansa, ya fayyace ma kowa ga haƙƙinsa, maza ko mata, ɗiya ko uwaye ko ‘yan uwa, ko wanansu Allah ya ce ga akasan da za a bashi, in mai kwashewa na duka, in kuma mai ɗiba na haraga. Duk mai haƙƙi ga dukiya wanda ya kusanci gare ka, waɗanda ya cancanta a ba dukiya, Allah ya faɗi. Da mallami da duk wani mai fatawa ga rabon gado, iyaka ta hidu ka ci ga naka, ko ya faɗa ma abin da aka son ka, amma ba ya da sagon yadda zai ɗiba wani abu ya ba wa da su inda za shi kamar yadda Allah ya ce bisa ga adalci. Allah ya ce lil rijali, ga mazaje, auladun, 'ya'yan da an ka bari, wal aqraba'u, da makusanta, nasibin, suna da hazzin, wani rabo, mimma tarakal walidani, abin da mahaifa suka bari. Idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya, akwai kason da Allah ya ce a ba ɗiya ne, in maza ne in mata. Wal aqrabuna, ko kuma makusanta, idan mutum ya mutu ya bar 'yan uwansa shaƙiƙai ko la'abbai ko la'ummai, almutawaffuna, waɗanda suka mutu, akwai kasan da kowane 'yan uwa na ko 'ya'ya ne, Allah ya ɗiba ya ba kowa kasan da ya dace da shiya. Allah ce yadda ya ba maza, walin nisa'i nasibun, mata ma suna nasa kaso, min mata rakal walidan, abin da mahaifa biyu suka bari, uwa ko uba ko gaba ɗaya, wal aqrabuna, da abin da makusanta suka mutu suka bari, mimma qalla minhu, abin nan da an ka bari kaɗan ne, ai malin dukiya ya kaɗan ce, auka sara komai yawanta. Ja'alahu Allah, Allah ya sanya wannan dukiyar nasiban mafaruda, ako kaso yankakke da Allah ya ce a ba kowane mandiga da ya ce a ba, ai maqadu'an bi taslimihi, yankakke wanda Allah ya ce a miƙa shi ilaihim, zuwa ga magada. Allah ta'ala ya ba mu iko. Allah ya ce:
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tunatarwa ga magada, an mutu an bar ma dukiya, za a kwashi dukiya bila kaddin, ba wata wahala, kuma miliyoyi masu ɗimbin yawa a wasu wurare, amma kuma kana bakin ciki ga waɗa mabukata kusa gare ka baka manta da suwa. Wani ma duk da malamin da ya raba mai gado sai ce ɗi malam, to mun gode, Allah saka da alheri. A Allah baka da ko hankali. In ka te kotu sai an ɗiban ma basantin da za a ka basuwa, ga wahalar yawo, ga wahalar kaza, amma yanzu mallan ya shigo gidanku, ya shiga cikin dukiya miliyoyi ya tashi, dai a ce Allah ya saka da alheri. Wai ai don Allah haka yi, kai ba kai don Allah, ko ilimi ɗaya aka ba su a don Allah, shi dukiya ba shi ta don Allah. To don kashe jayayya ga magada, duk da ƙasar nan mu cika aiki da ita ba galibi, sai dai saboda muna malaman muna da kawaci, sai dai in an haƙare in ka ga dama ka ce mallan ga wannan ai sadaka. To Allah yana tunatarsuwa, ba maganan malam da ya raba dukiya ba, ‘yan uwa da tattare da maƙota da sauran marayu da kasashin shiya, kamin a raba dukiya a ɗiba a ce to waɗanga nasu na, a ɗiba musu wani kaso a basu su raba. Mallan wani dukiya ce da an ka raba har biliyoyi da za a baka, kuma kai baka wahala ba, baka san yadda an ka tara ta ba, kawai ɗaya ta zo ma. To zuciyarmu muna da zuciyar ruwa, wai ba a ganin duk da uba ka mutuwa ɗiya su ci ba su iya biyan bashi, su dai a raba dukiya ba su tasu.
Allah ka sauƙa mana. Allah ce wa idza hadara alqismata ulul qurba, ulul qurba yan uwa makusanta, idza hadara alqismata suka halarci rabon gado, lil mirasi na gado, zawul qarabati ma abuta kusanci, mimman la yarithu wanda bai gado saboda shigowa wani ko kuma gaba ɗaya bai gado, wal yatama da marayun unguwa da ke da tsananin buƙatuwa ga mataimaki, wal masaki da ma'abuta abin nan talauci, talakawa, farzuquhum minhu, ku ci da su wani abu daga ciki, shay'an qabla qismati, ku yanka wani abu ku ba su, ku ce a ɗiba kaza a ba waɗanga mutane, aka kasa a ɗaba kowa gwargwadon abin da Allah ya hore. Wa qulu ayyuhal awliya, ku faɗa ya ku majibintan kula da madukiyar marayu, in an je rabon gado ku kula da lahum gare su, ku ambaci magana lahum gare su, idza kana warasu sigara, in magadan ƙanana na, qaulan ma'rufa, da Allah a faɗi magana ta kyakkyawa ta mutuntawa, jamila mai kyawu, bi an ta'tazaru ilaihim, ku ba da uzuri gare su, innakum la tamlikuna, ba ku mallaki komi ba, wa annahu lisagarin, da waɗannan yaran ne ƙanana ne. Mallace wa haza mansukhun, wannan hukunci an shahi, wakila aka ce a'a la, walakin tahawanun nasu, mutane sun kau da kai fi tarkihi ga barin hidda wanga kaso, wa alaihi wa huwa nudubu, bisa ga wannan saboda cisuwar ɗiba wani abu a basuwa akan mustahabi na. Don haka mu ko dama ko can ba san yin aka yi don Allah ba, sai dan ko kula da ita ba a yi. Wa ana Ibn Abbas, amma shi dan Abbas cewa ya wajibi, tunda Allah ya ce a yi wajibi na, don haka da an taho kayan komi a fara cire ta a bashe ta. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah tabaraka wa ta'ala yana jan hankalin hayyau magada, waliyan al'amari da Allah ya ba kula da marayu ga hannunsu. Allah ya ce to kai da kyawu, kaga ta wani baka san taka ba, kai kaga marayan wani baka san marayun da zaka bari ba. Kada a bar ma maraye ka ɗauki tsangwama da cutarwa da zamba da sharri duka ɗan haɗa. Wani ma shi ka shigowa da ya ga an mutu shi rikita gida, shi ta ba da mugunyar shawara yadda ba a zama lahiya. Shi ingiza wannan shi ce kai ka ƙyale shi, shi ingiza wannan ce wallahi don mi ka tsaye wallahi a baka abinka. Ba raba gado a cuta ba, raba zumunta. Don haka kai da Allah ya sa ka gaza dukiyar wani ana raban gado, to Allah na jan hankalinka ka ji tsoron Allah, ka faɗi kyakkyawa kuma ka aikata mai kyawu. Gobe na kai ma ba ka duniyar nan za ka bar naka marayu, ba ka san yadda ka barin su ba. Kila in ka yi sharrin ƙarami, in za awa naka sharrin sai hawanka. Don haka kai fatan rikita gidan kowa, in fatan daidaitawa tsakaninka da Allah. Abin da ya faskara kayi kayi, Allah ya san kayi a kayyanka. Dan yau na bai ji magana ba, wannan Allah bai zargin ka. Amma kar ka sa hannunka ga rikita gidan kowa. Allah ka sa mu gane. Allah ce wal yakhsha, su ji tsoro, ali yakhaf alal yatama, su ji tsoro ga marayu, allazina law taraku, waɗannan da sun mutu sun bari, qarabu aw yataraku, suka kusata suka bar nasu na marayu, min khalfihim, bayan su, ai min ba'd mutuhum, bayan kai ma ka mutu, kai ma ka bar naka zuriyatan bu'afa, ka bar naka zuriya raunan na ƙanana, ai auladin sigara, ka bar yara ƙanana. Khafu alaihim, kuna jin tsoron da ya'un a kansu, to zarta a kansu, ba kusan su walakanta. To tunda ba kasan ka bar naka marayu, ƴaƴanka ka bar su walakanta, me yasa haka ƙoƙarin ka walakanta marayun wani? Me yasa ƙoƙarin canye haƙƙin marayan wani? Me yasa haka ƙoƙarin rikita gidan wani? Kai wa ya gaya ma kai kwana nawa ya rage ma a duniyar? Falyattaqullaha, bayan Allah, Allah na ƙara umurtar ku game da marayu, ku ji tsoron Allah fi amril yatama, ga al'amarin marayu, ku tsaya ga tsakaninku da Allah, ku tsarci Allah. Wala ya atub ilaihim, kakku zo ma iyalan wani Wal ya'tu ilaihim, ku zo ma iyalansu, marayun wani, ma yuhibbuna, abin da kuke so, an yi fa'ala bi zuriyatikum, abin da aka aikata ga zuriyarku, min ba'dihim, bayan su. Duk yadda haka san in ka mutu kana son ka ga 'ya'yanka, to kai irin haka nan ga marayan wani. Kar ka ga tunda yanzu maraye na bai da uba, kai mai da kaso. Ka san abin da a gobe ko ba amanar Allah kai naka 'ya'ya ha. To haka ka ji tsoron Allah. Wal yaqulu lil yatimi, ku gaya lil mayyit, ku hoda ba matattun da sun karasu, qawlan asadida, magana madaidaici. To wanda dai tara duke ga gashi ya mutu ya barku, ku yi mai kyakkyawan fata da addu'a da yadda ya muku wannan alkhairi. Ku tuna da shi ya kullun sahiya, wanda ku yi sadaka gare, wanda ku yi alheri gare. Allah ya sa ya tara duke gaba shi ka canta ba. Da jan kunne kyakkyawa ɗaya ga marayu, kuma da haɗa kansu ba da ƙwarƙwantar watsa su ba. Ai sawaba magana mai tabi an yi amuruhu, ku umarci marayi an yi tasaddaqu biduni thuluthihi. Shi sadaka shi wanda zai mutuwa kamin ya mutu da abin da bai wuce sulusi ba, 1 bisa 3. Kamar yanzu mafi yawan mutanen mu na wannan wasa, kaga mutum ya mutu ya bar gida kusan 50, amma ba gida guda ya taɓa gina ba wani bawan Allah sadaka don shi ya taimaki wannan gidan ya amfane shi lahira. Ba wani masallacin da ya iske kware ya yi abin da ɗaya ka faɗa ina adahi din sai suwa shi dai sai ya gini shi ta ba suwa haya a tara mai dukiya ya mutu bar gidaje ga sunan barkatai. To tun kahin ka mutu ko a kusan da akwai ɗiyan ƙwarai, to masu wayo suna wa kansu dubara in suka shirya ɗan wani abu su aje su ce don lahirarsu. Ba kakkai tunanin ajewa ɗaya ba, don ka tabbata baka dawamar ga. Don da abin duniya na dawamar da rayuwa, da abin da aka gare ka bai kawo gare ka ba. Idan kuɗi ne kai ka san da ba kai na adasu ba. Yadda kaga ka sai gidajen wani, haka nan za a sayi naka gidaje. Idan ka sai gonakin wani, haka za a sai naka gonaki. Yadda ka ta kaga wani ya tara dukiya ya mutu ya barta, haka za ka tara dukiya ka barta. To tun da haka ne, ita tunanin me za ka yi don amfanin lahira. Akwai da cijawa na nan ba su da gidajen kansu. Ka samu bawan Allah ka sai ma gida ka ce dan Allah na baka, ni ko Allah ya bani gida aljanna. Ka ga yadda Allah zai yi ma. Akwai wuraren addini na nan suna buƙatar taimako. Saka dukiyarka ga wasu ayyuka na alheri don su amfane ka. Saboda alheri da kyakkyawan manufa ga musulmi, shari'a ta ba mu dama ka yi sadaka 1 bisa 3 in kaga kana cikin wani hali, kana jin tsoron mutuwa. Amma duk wannan fa sadaka da ka yi ba ta kai sanda kana raye ba, kana lahiya laukar, ka ɗiba ka ba Allah. Ka san wani sai ya ga kowa bai cin kuɗi ne, amma da ya ga kai ne gadon asibiti, ya ga bai lalle ciwon ga da wa tashi, kwata ganin sai ce a ba shi 20,000. In ga ta ce a ba shi 10,000. Wane ya jiki alhaji? Ya ce na ya lore na, a ce ai wane na, a ba shi 20,000. Ba su da amfani wallahi. Wallahi ba su da amfani. Sun dai amfani wanda an ka ba, amma kai ba su amfane ka ba. Wannan sadaka lokacin nan ta wuce. Kana sadaka lahiyayye aka so ka sadaka. Kana so, kana lahiya rai na so, ka ɗiba ka ba Allah. Amma yanzu ana wakila maraka, rai ga makogaro kana magana da dukkan rai. Ai da rai ya kaga makogashi ko aiki an ka Allah ba ya so, tubar ka Allah ba ya so, sadaka ka Allah ba ya so. Yanzu aka san ka ɗiba ka ba Allah, ka nuna Allah ya son ranka. Amma ka aje sai kaga ajali kusa, kana shure-shure, wai abawa ne. Kai dai an shi abinka Allah, alhaji Allah baka lahiya. Mu ba lahiya za a samu ba. Ta yaya za a yi? Allah ka sauwaƙa mana. Ka ji wani ya mutu wai a ce hina da gida 100, baka ji inda yawa Allah aiki ba. Ka ji wani ya mutu ka yi mamaki yadda aka tara dukiya. Ka gane bisa yan tsumma hina ya sana'a ce, ashe hina ce hina dubaru. Ka ji an ce ya mutu ya mar miliyan 100 kaza. Amma ko ga shiya baka san umfani ne ba. Wallahi za a sha kashi lahira. Wallahi waɗanga ɗiya baka bar ɗiyan addu'a ba, don waɗanga ɗiya ya wallahi ba ɗiyan addu'a na ba. Ka ji abin suka cewa ko Allah ya kashe giwa? Na gaya muku, Ba wanda ya maganin ɗaya yau kamar muwa da ka mutu ta ɗauki. Ah, baka aje komi ba. Kana mutuwa in ba littafi ba, ba abin da a gare ka. Duk da kuɗin abincin za a ci gobe na abin ga, sai kowa ta yaba ɗan kai ne, ba shi kenan ba. Amma kai da ka aje, wallahi ko addu'a ba sai maka. Amma mu yanzu da ya tuno duk marace ba sai ya buɗa ba, baba ya shigo sai ce, "Oh, Allah ya gafarta baba, sanda baba nan ba sai na yi kaza." Awo, ka gano kenan yanzu muna da amfani. Amma kai baka da amfani, wahala ta ba santa ba, kana raye ba santa ba, ba ka raye ba santa ba. To ya sai ka addu'a a ita kai dai can ka karɓi tambaya. Allah ka sauka mana. To amma musulunci saboda son mu da rahama sai ci ka ɗibi ɗaya bisa uku ko abin da ya kasa ga ɗaya bisa uku, ka yi wa kanka tanadi don lahirarka. Wani mai kuɗi da zai mutuwa, kaji mai wayo, da ya ga alamar tsufa ya kama shi, ya ɗibi dukiya ta yi, ya ce gida yana da filaza wuri kaza, yana da filaza wuri kaza, ce kun gani? Ya ce ku rubuta. Ya ce to ba ta cikin gado. Ya ce amma duk abin da na tara to ku raba. Ya kama kiran ƙanne ne da 'yan uwa ne, ya ce to kun gani tsufa ya fara kama ni, yau lahiya gobe ciwo, tun kahin in ɗaga bari in sallame ku, wallahi ina ɗaga ɗin ka kuma su baku. Ni na nisan uhanin ku, wallahi ɗiyan ga na zamani ko da sun na ɗaga ba su baku, wane ga 5, wane ga 10, wane ga kaza, a kira mun wance kwana kaza ban gane ta ba. Ƙanne ne da 'yan uwa ne ɗaɗɗama kowa. Ya ce to yanzu ga ni ga ku, in ta mutu abin da asala ku ci. Ya ce filazar gada ya aje guda biyu, ya ce ba gado na ba, kuma bai da a sai suwa ba, a bar ta hubusi don Allah. Duk shekara aka anshi kuɗin haya a raba mai yan uwa ne. Ya ce saboda in nin mutu ni duk shekara kowa da sutura da abincin kowa yana dibi da in kai in aika mai, yanzu da na mutuwa ku aika musu. Amma waɗannan hayarsu a rarraba musu su rage hasahi ga abin da su mutu. Don in ni mutu wala sun ƙasar da kowa. Ku ba ku ga goyon hasara ba don kun riƙa kaya. Allah ka sauka mana. To ka ga wanga bai dubara ba, amma ka aje kowa ba kasan kowa, kai kanka ɗaya ka so kuma da ɗiyan gada su ka. Allah ka shirya da mu. To Allah ya ba mu dama ka bar sulusi, ka ɗiba ka ba su ko ƙasa ga sulusi. Fa yada albaki sai ka bar saura liwar ta ga magada ne. Wala turkun kai sai da su duka, ka bar magadan ka alatan talaka ba su da komi. A'a, ba a yadda ka ɗi rabe duka ba, amma dai ka samu abin da kawai ka tana don lahirarka. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce,
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya yi jan kunne na uka daban-daban game da cutatawa ga taɓa dukiyar marayi. Amma Allah bai faɗa mana ina a magarzaya ba ga wanda ya ci dukiyar marayi. Sai Allah ya zo na ta yanzu ga inda za ka komawa kai mai cin dukiyar marayi. Allah ya ce, innal ladhina ya'kuluna al-mal amwal al-yatama, waɗanda ka ci dukiyar marayi zulman akan zalunci, bighairi haqqin, ba dalili, kaga kamar kayan banza ne, an mutu an bar mamu kayan marayi, ka ɗiba yau ka yi nan ka yi hada-hada. To ai wane ina an ci ka san to wallahi marayi an ka bar mini, dole in wahala in gadatar masu kai. A ce lahira Allah ya gane komi. Inna ma ya'kuluna fi butunihim an-nar, Allah ya ce kawai abin sani suna ci ma kansu wuta ne. Mala'uha, sun cika macikan sunaran da wuta, li'annahum ala alaiha, don abin ta na kansu. Wa sayaslawna, da sanu suna shiga sa'ira, wuta sa'ira, ay yadkhuluna sa'ira, za su shiga wannan wuta sa'ira, naran shadidatul har, wuta ta mai tsanani, ya hatara kuna fiha, ba su konuwa a cikinta. In Allah ya sa su su ƙone, zai kona su cikinta. Allah ya kare mu. Wannan yana gwada mana aibi da masibacin dukiyar marayi. Ka bashi haƙƙinsa da Allah ya bashi, ka tsaya inda Allah ya tsaye ka. Wannan cin dukiyar bai hana in akwai in ka rabon arziki sai ka yi. In ba ka da rabo ne ko ka ci abin bai tsayawa. A ƙare biyu, saboda ita abin nan mai sunanta amana ba romuwa ta Ba ta da albarka. Sannan kuma abin ya ƙare, amma zunubi na can Najeriya. Tamdila za ta amman nana safatuha wa yabqa ismu wal aru. Abin ya ƙare, ka canye romo da ka canyi. Ƙarshe kwanuka 'yan miliyoyin da an ka baka na marayu ka canyi. Dama Allah ya ka talaka, kuɗi sun ƙare, sai a dawo ina inda ake talauce dan da ba ka so gashi ya dawo. Yanzu babu daɗi, sai ya ƙare, amma har zunubi da tozarta da kunyata cikin al'umma yana nan wa kwaddi bai ka san kai ne mace amana marayi. Cewa na ga da buga buga da ka kace ko can duke shi ta kayan marayu na can yi ta can lahira ana jira ne da ita. Kaga dai nan duniya ba ka samu yabo ba, kuma lahira fa zunubin na can ina jira, kuma daɗin ya ƙare, talaucin da ka gudu ka dawo mai. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ya ce:
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan jan kunne doguwa da dogo shimfiɗa game da haƙoƙin marayu da masu rauni da aka mutuwa a bari, sai Allah ya shiga yanzu da mu kai tsaye a cikin rabon gadon. Allah yake gaya ma al'umma yadda za su raba gado, amma su kiyaye haƙoƙi guda biyu. In an ce rabon gado, a fara tunanin Allah ce bayan wasici da aka yi, a cire wasici. Nawa ya ce a bawa? Akwai waɗanda ya wasici a bawa wani abu, a basu. In akwai kuma babu wasici, a dibi masu bashi, a bar ɓoye takarda saboda wai a gudun abin ko kuma a ƙi bayani. Mu yanzu mafi yawa muna da haɗari, muna an san bashi babu ko takarda, kuma ba ka san kowa ya sani, daga kai sai alhaji. In alhaji ya taho ce yana biyan bashi, in ba a game da ɗayan ƙwarai ba ce wallahi ƙarya ta kai mana. To ku tahi tsaye ga yau a yi bincike na ƙwarai, duk wanda an ka san yana mu'amala da shi, ko sayan kaya ya kai shago ne shi, mun san wani na tuwa wurin ga sayan gudu gare ka, babu bashi tsakaninku, ku baranta da shi gaba kafin rabon gado. Allah ya ba mu iko. Allah ya ce yusikumullahu, ya kuma jibinta al'amari, Allah na ba ku umarni, ya amurkumullahu, Allah na ba ku umarni fi sha'ani auladukum, game da 'ya'yanku, bima zikira, na abin da an ka ambata na rabon gado, lizzakari minhum, duk ɗai namiji daga cikin su, mislu hazzi unsayni, hina rabon mace biyu. Idan aka mutu aka bar mace guda, namiji guda da mace biyu, to a raba kashi biyu, kashi huɗu, biyu namiji guda, mace guda, kowace guda guda. Idan shi ta ma'ana in sun ka haɗu ma'ahu tare da namiji guda, walahu nisful mali, shi ɗai adda rabin dukiya. In an kasa kashi huɗu, ya ɗauke biyu, kaga ɗauke rabi. Walahu ma nisfu, su ko ƴaƴan uwa ne biyu mata suna da rabi. Wa in kana ma'ahu wahidatan, in ko guda ce aka mutu aka bai da namiji ɗaya mace guda, falaha thuluthu, matan na a ƙasa kashi uku a bata kashi guda, walahu thuluthani, shi ko namiji ya kwashe kashi biyu. Wa in farada, in ko ya kaɗai ta hazal mal, in shi ɗai na kaɗa guda ka bari ya kwashe dukiya gaba ɗai. Allah ce wa in kunna auladu, in ƴaƴan nan da suka kasance ne sa'an faƙat, mata ne ɗai ka bari, kuma fauka sante sun wuce mace biyu, Ma'ana daga biyu zuwa sama. Falahunna thulutha ma taraka, suna da ɗaya bisa abin nan biyu bisa uku na abin da aka bari, ai mayitu. Wa kana ithnatani, suka zama mace biyu ta, li annahu ikhwataini, ko ƴan uwa biyu ne, bi qawlihi lahuma sulusani, a ba su sulusi biyu na abin da an ka bari na gado, mimma taraka fihi ma, ga abin da an ka bari gare su. Kada a kwashe dukiya tunda a ce to ai babu kowa, a'a, in akwai ƴan uwa shaƙiƙai ko la'abai su ɗiba, in babu kuma a mai suwa musu. Li'annal bintu, domin ɗiya, tastahiqqu sulusu, an ce a bata sulusi ma azzakari in ta ɗa namiji. Idan ka mutu ka bar mace ɗaya namiji ɗaya, an ce a kasa dukiya kashi uku, a bata nawa? Kashi guda, shi ko bi a ba ɗan uwanta. Fa amma al'unsa, to in ko ta da mace ta guda fa suka zan su biyu, mata biyu, aula, to sun fi cancanta fiye da haka da a ba su sulusani. Malaika ce wal fawqa, kalmar fawqa da aka ce fawqa sintaini, ƙila sillatul lidaf'i tuhumi, an yi sila tana don tunkuɗe tuhumma, ziyaratun nasibin. To in sun wuce biyu a ya kamata a ba su, sai an ka ce sama ga biyu, ba a ce biyu ba, a'a, daga biyu har ko nawa ne ba su wuce wannan dai, bi ziyaratul adadi, don ƙaruwa yawansu, lamma fihi istihqaqil, don abin suka cancanta na binteni na ɗiya biyu a ba su lusai na biyu bisa uku. Wa min jilata sulusi, in ko guda ta a bata guda liwahdatin, ga abin ga guda ma a zakar in ta da namiji. Wa in kana mawdulatu, in ko wanda an ka bari wahidatan, mace guda ta, ba namiji ba kowa, ita ɗaya ta, qura'a bi rafi'i wahidatun, ko kuma akan ta wahidatan, falaha nisfu, to ita ɗaya a bata rabin dukiyar ubanta. In akwai magada bayan ita su ɗiba ‘yan uwa, in ba magada fa a mai mata abinta. Wali abuwaihi, game da uwaye ne, ai mayyitin, uwayen matacce, yubaddilu minhuma li kulli wahid minhuma, a ba kowane daga cikin su sudusun sudusi. Idan ka mutu ga ‘yan uwa ga ɗaya, to uwa da uba a ba, ga ɗaya a ba uwa 1 bisa 6, uba 1 bisa 6. Mimma taraka, na abin da ya bari, abin da ya rage ɗiya a raba musu tsakaninsu da zakar misal asiri. Wa in kana lahu waladun, in ko ɗan yana da ɗa, aka ba waɗannan uwaye 1 bisa 6. Zakarun, ɗan nan da bari namiji ne, am unsa, ko mace ɗaya ta, duk dai ta tadda uwaye daga inda suke sun dawo cin 1 bisa 6. Wa naqatahul badalun ifadatan li annahuma la yashtarikani fihi, aka yi wannan abin nan domin ba su tarayya da uwa da abin nan da ƴan uwa. Wa alhaqa bil waladil waladil ibni, an riskar da ɗan ɗan ɗa. Idan ka mutu ka bar ɗa, har yau ana ba uwa 1 bisa 6 da uba, haka in ka bar ɗan ɗa shi ma 1 bisa 6. Kuma wabil abi, aka riskar da uba jaddun kaka. Idan ka mutu ka bar uba, abin da aka ba uba 1 bisa 6, an ka ce abu an gaɗa, to ko kaka na haka za a ba 1 shidda. Allah ya ce wa in lam yakum lahu waladun, in ko da ya mutu bai bar ɗa ba, wa warithahu abuwahu, wa'anda suka gadai uwaye ne fakat kawai, amma a zojin, ko kuma tare da miji, ka mutu ka bar mata, ta mutu ta bar mijinta da uwayenta, ko kuma mata miji ya mutu ya bar mata ta yi da uwaye ne, to Allah ya ce falla ummi thuluth, a ba uwa ta ɗaya bisa shidda bidamin hamza wa qura'a bi kasarha, a ba ta 1 bisa 6 na abin da uba abin nan mamaci ya mutu, 1 bisa 3 kai na abin da mamaci ya bari. Wal ummihi thuluth, 1 bisa 3, ai thulusul mali, 1 bisa 3 din dukiya, aw ma baqiya, ko kuma ɗaya bisa sulusin abin da ya rage ba da zojin ba bayan miji. Ma'ana in miji na, to za a kasa dukiya kashi huɗu. Mata, miji ya mutu ya bar mata ta yi, mi aga mata rubu'i ko, sai a bata ɗaya bisa huɗu, a bata kashi guda. Kashi uku ɗin ga miji, uba ya ɗauki biyu, uwa ta ɗauki guda. Kaga an ba ta sulusin mi na abin da miji ya raga. Shi ne ya ce wa amma ba'ada zauji, baya miji, fal baqi, abin da ya rage, la'abda, sai a ba uba.
Bayan an cire sulusun baki na uwa, shi kam ita ko mata an ba ta cikakken abin nan, rubu'in ta cikakke. Wa in kana lahu ikhwatun, in ko ƴan uwa har yau mutum ya bari bai bar ɗiya ba, ithnani fasa'ida, ƴan uwan nan sun kai biyu ko abin da yahi, zukuran wa inatha, maza ne ko mata, hayyu fali ummihi thulusu, ita uwa in ga ƴan uwa sun yi mata ɓanna ba ta wuce ɗaya bisa shidda, kuma su ba su gado. Wal baƙi, duk abin da ya rage kashin ga biyar, li abbi, na ubana. Wala shay'a kuma li ikhwatin, babu komai ga ƴan uwan ga. Sun hana uwa cin ɗaya bisa shidda, kuma sun miƙa ma uba, kuma su ba su gado. Wa warisa min zakarin, wanda ya gado in namiji na, min ba'adin wasiyatin yusi biha, bayan wannan rabon gado, Allah ya ce bayan zartar da kamin wannan, bayan an cire wasicin da yayi, yusi biha, da yayi wasici, audainin ko bashin da ya bari, ai qada'ud daini, ko bashin da ya biya an biya mai alai akai ne. Wa taqdimul wasiyati ala daini, gabatar da wasicin da an kai an ka ce bayan wasici ko bashi. Wa in kana mu'akhira anhu, ko da yake wasici shi aka fa abin nan bashi aka fara ba su sannan wasici, domin wasici sai a abin da an ka raga, amma shi bashi ba naka na ba. Don haka in an ka taho biyan bashi, to bashi aka fara biya kamin a ce to yayi wasici, saboda shi wasici abin da an ka raga ciki ne za a wasici, amma shi bashi ba naka ba ne, dukiyar masu ta zaɓe samu asu. Shi na ya ce ko da yake shi a ƙarshe filo fa'i ga biya, to amma misa aka fara ambato ne aka ce min ba'ad wasiyatin audainin, mala ya ce ihtimamin biha, don a ba da kula ka amanta da wasici. Allah na son a cika wannan abin da ya ambata na cewa a bawa na kaza, a yi kaza da dukiya ta yi, to ka a cika ga magagin rashin lahiya na a azabta mai shi. Allah ya ce aba uku, uwayenku da suka mutu suka bar ku, abda uku ko 'ya'ya da kuka bar suka mace suka bar ku, la tadaruna, ba ku sani ba, ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, cikin su wahi ku amfani, wahi ku abin nan kusancin amfani fi duniya wal akhirah, duniya da lahira, baka san wane ne amfanin ka ba. Don haka Allah ya raba dukiya gare saboda su ne suka cancanta ga kusanci gare ka da amfanuwa gare ka. Fa zanna anna ibnuhu anfa'u lahu, mutum na zaton cewa ɗana ya yi amfani gare, falidihin mira, sai aka ba shi gado, fa yakunu al-abbu anfa'a, ko kuma ya kasance uban shi ya amfani. Wa bil akasi, ko sun kuya haka, don inda uban bai kula da kai ba, ai baka ka kai inda za kana ba haka ba dukiya. To kuma in tsuwa kama kai ko fa su waƙar kula da kaya ƴaƴan. Don haka kowane su Allah ya sa yana da nashi amfani ga rayuwarka. Don haka Allah ya ce a raba dukiya a ba waɗannan suka yi amfanuwa ga rayuwarka. Wa innamal alimu bi zalika, masalan wane ne amfani? Huwa Allah, shine Allah. Fa farada lakum, don haka ya fallanta muku mirasan rabon gado. Allah ya ce wannan rabon gado da ya ambata a ba kowane haƙƙi haƙƙinsa, faridatu min Allah, kasuna daga Allah. Inna Allah kana aliman bi khalqihi, Allah masani na ga halittunsa, ya san abin sirrin kowa. Hakimi mai hikima na fi ma dabbarahu lahum, ga abin da yake jujjuyawa a kansu. Walam yazal, kuma Allah bai gusa ba, muttasifan bi zalika, shi na ɗauke da wannan siffa. Allah ya ce lokaci yayi. To abin da ku isawa ba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu ƙanana da manya Allah shi biya mana, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu, Allah ka biya mu buƙata tai. Allah ka san damuwar kowa daga cikin mu, Allah ka yaye mana damuwar mu. Abinda muka fata na alkhairi Allah ka ba mu, abinda muka tsoro na sharri Ubangiji Allah ka tsare mu. A wannan ƙasa Allah muna kai kuka gare mu, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara ya Allah. Allah kai a ƙarfi mu, kai a dabara mu, Ubangiji Allah ka tsaya mana. Allah duk wani wanda ya kulla makirci don meshe mu bayu, Allah ka kwance mu ga bauta tai. Allah ka kwance mu ga wanga shari da aka son a kulla mana. Wannan ana wai wannan tsoro ɗaya na muka ji na misunan shi haraji, wallahi dole mu ji tsoro. Ubangiji Allah ka san ana so a meshe mu bayu da ƙarfi da yaji. Allah ba mu san inda bauta muka gade ta ba. Allah ka kwance mu, Allah ka kwance mu. Waɗannan mutane daga son su mai da mu bayu sun hana mu tallahi ta ko'ina, babu na ruwa, babu na magani, babu na asibiti, babu na ilimi, babu na komai, har da hajji da ibada sun ce ba su yi.
Allah kuma bai isa ba, Allah sai an biyo mu kuma dan abin da muka samu mu ci iyalin mu, an ce sai an anshe mun an miƙa musu. Ubangiji Allah da bai ba da shawara ga da wanda ya sa hannu, Allah kai mana maganin su. Allah ka kasa su su nasara. Allah duk abin da sun haƙulla mana ba mu san shi ba da wanda mun ka sani, Allah ba mu da ƙarfi wanda sai gare ka. Allah ka faɗakar da 'yan ƙasar ga su gane shirin gwamnatin ga su kyamace ta. Allah kakka ba su nasara ta ko'ina. Allah wannan shugaban ƙasa, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshe ne. Allah ka kawo mana mahita daga gare ka ya rabbal alamin. Subhanaka Allah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.